Mu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake yin rajistan Robi, kuma da wanda suke tambaya na idan suka shigo cikin Robi ɗinsu baya shiguwa, ko kuma wanda suke cewa idan suka shiga sai dinga fita da su, bai nuna musu fuska kamar haka. To insha Allah zan nuna muku gabaki ɗaya da yanda ake yin rijista kuma da yanda za ku gyara wannan matsalar naku. Gaskiya kar mu yi wasa da wannan mining ɗin na Robi, saboda muna sa ran za a samu alkhairi sosai a kan shi. Shi ma kaman Pi yake da sauran mining ɗin app ɗin da muke. Zan yi ƙoƙari na kawo muku irin su Bee Network da Star Network da duk dai mining ɗin da ya kamata na app, zan yi ƙoƙari na kawo muku shi. Wannan mining ɗin idan kuka taɓa shi sau ɗaya, ba za ku kuma taɓa shi ba sai bayan awa 24. Kun ga ba wani mining ba ne mai wahala. Insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi rajista. A bidiyo na gaba kuma zan nuna muku yadda za ku yi KYC. A wannan bidiyon zan nuna muku duk abubuwan da ya dace. Kafin mu shiga da ku cikin bidiyon nan, idan wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin na farko, ina son ku danna mun subscribe, saboda a wannan channel ɗin muna kawo yadda mutum zai samu kuɗi online da yadda ake amfani da wayar hannu da ma sauransu, da yadda mutum zai samu data free. Ba da ɓata lokaci ba dai mu shiga da ku cikin bidiyon. Abu na farko da za ku yi, za ku fita ne, za ku shiga cikin Play Store ɗinku, sai ku yi searching ɗin Robi. Za mu shiga cikin Play Store kamar haka. Bayan mun shigo cikin Play Store, sai ku zo wajen search. Bayan kun zo wajen search, sai ku rubuta Robi, za ku gan shi mai alaman diamond ɗin nan. To bayan ya bayyana, za ku ga daga ɗan shekara 3 abin da ya sama zai iya yin amfani da shi. Daga mutanen da suka yi downloading ɗin shi, mutane miliyan 1 da wani abu. To bayan dai kun gama installing ɗin shi, sai ku taɓa kan alamar open. Za mu taɓa kan alamar open, za mu jira ya buɗe mana. Kuna taɓa open, fuska na farko da zai nuna muku shine wannan. Ga daidai nan wajen da suka ce "Do not have an account", sai ku taɓa kan register ɗin nan. Zai nuna muku email ɗinku gabaki ɗaya na cikin wayanku. Sai ku taɓa register with email. Za ku iya taɓa kan register with email ɗin nan. To bayan zai buɗe muku email ɗinku gabaki ɗaya. To bayan ya buɗe muku email ɗinku gabaki ɗaya, to ni zan yi amfani da wannan email ɗin ne, to sai ku taɓa kan shi. Idan ba ku san yadda ake buɗe email ba, na yi bidiyo a bayan da mutum zai buɗe email. Gashi nan yana yin loading, za mu jira ya gama yin loading. To bayan ya gama yin loading, zai rubuta mana daidai nan wajen, mu taɓa kan continue ɗin nan. Za mu jira shi ya gama yin loading. Gashi nan yana mana loading. Ku tabbata kun yi like, kun yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Za mu jira ya gama yin loading. To kuna gama, fuska na gaba da zai nuna muku shine wannan. Daidai nan wajen za ku saka username ɗinku, nan kuma sai ku saka phone number ɗinku. Yanzu za mu saka username ɗinmu kamar haka. Username ɗinku shine wanda za ku dinga yin referral da shi idan za ku gayyato mutum. To yanzu ni zan saka Abdullahi, bari na saka Hikima. Zan rubuta Hikima, Hikima, zan bar shi Hikima. To a daidai nan wajen ɗin nan, idan kuka saka Hikima, kamar yanzu alal misali, bari ina son na muku dalla dalla yanda za ku gane. Kamar yanzu sai na rubuta Abdullahi Tech. Bari na yi amfani da wannan. To idan na yi amfani da wannan, to za su faɗa min wannan username ɗin an taɓa yin amfani da shi. A daidai nan wajen kuma sai suka ce ku zaɓa wannan ɗinku, ku saka phone number ɗinku, sai ku taɓa alaman wannan country ɗin, sai ku taɓa kan shi. Bayan kun taɓa kan shi, sai ku janyo ƙasa, sai ku zaɓa ƙasarku. Idan kuma kun san code ɗin ƙasarku, za ku iya rubuta code ɗin ƙasarku a nan wajen, ko kuma ku rubuta sunan ƙasarku a nan wajen. Amma yanzu za mu janyo shi ƙasa ne. Ga duk ƙasan da kake. Idan Ghana kake, to sai ka zaɓa Ghana. Idan Niger kake, sai ka zaɓa Niger. Za mu janyo shi ƙasa, za mu ta janyowa ƙasa. Ga sunayen country gabaki ɗaya. Ga Ghana nan, idan a Ghana kuke kawai sai ku ɗau Ghana. Idan a Germany kuke, sai ku ɗau Germany. Shi nan gabaki ɗaya. Za mu ta janyowa ƙasa. Za mu ta janyowa. To ga Nigeria nan, za mu taɓa kan Nigeria. Idan kuma a Niger kuke, sai ku taɓa kan Niger. Amma mu tunda already muna kan Nigeria, za mu taɓa kan Nigeria ne. To bayan mun taɓa kan Nigeria, a daidai nan wajen sai ku saka phone number ɗinku, number ku da ba za ku manta da ita ba, wanda ba za ku yi lose ɗinta ba. To sai ku taɓa, sai ku saka wannan number ɗin saboda kar a yi irin na Pi. Yanzu za mu saka wannan number ɗin namu.
Nan wajen sai ku saka number ku banda zeron farko. Ku tabbata kun sa number ku banda zeron farko kuma ba ku bada space ba. Kamar yanzu alal misali, zan saka number na sai na bada space, za ku ga ba zai yi ba. Ba daidai ba, kun gani ya rubuta min wannan number ba zai ba. Ku tabbata ba ku bada space kamar yadda na bada haka ba, sai ku matse number ya zamanto daidai ne ko kun rubuta shi. Kar ku ce za ku yi copy ɗin shi ku yi pasting ɗin shi. Kuma ku tabbata ba ku sa zeron farko ba. A daidai nan wajen sai ku saka strong password. Ma'anar strong password, za ku iya saka sunanku, kamar sai ku rubuta sunan da kuke amfani da shi, ku saka babban baƙi, ku saka da at, ku saka kuma da number. To kamar yadda kuke gani a nan wajen, kun gani na rubuta Hikima, to sai na sa na farkon babban baƙi, sauran kuma sai na saka at, sai na saka ƙananan baƙi, sai na zo na saka at at guda biyu, sai na zo na saka one one. To ko kuma za ku iya saka haka, amma to sai ku rubuta sunanku, password ɗin da dai ba za ku iya mantawa da shi ba. To bayan kun tabbata kun gama abubuwan nan gabaki ɗaya babu kuskure, to ga daidai da suka ce muku referral code, to sai ku taɓa kan shi. Domin idan kuka saka wannan referral code ɗin, za a ƙara, za a ba ku guda ɗaya Robi. To sai ku rubuta Abdullahi Tech. A daidai nan wajen sai ku sa wannan referral code ɗin da za ku ga na sa kan screen. Za ku rubuta Abdullahi Tech. Bayan kun rubuta Abdullahi Tech, sai ku saka 10 ɗin nan. Bayan kun tabbatar da kun rubuta Abdullahi Tech, to sai ku taɓa continue ɗin nan. Sai ku taɓa kan alaman continue. Bayan kun taɓa kan continue, to bayan kun gama saka, kun gama cika abubuwan nan gabaki ɗaya, ku tabbata kun rubuta Abdullahi Tech ɗin nan, saboda sai kun saka Abdullahi Tech ɗin nan za su ba ku daman ku samu guda ɗaya. To sai ku taɓa kan register ɗin nan. Zai mana loading. To kun gani sun ce wannan username ɗin wani ya taɓa yin amfani da shi. To dama na san akwai wanda ya taɓa yin amfani da shi. To a daidai nan wajen zan canja, zan sa Abdullahi 11. To ko da kuma kun saka username ɗin ku ya rubuta muku haka, to sai ku canja shi, sai ku maida, sai ku ƙara number a cikin wannan username ɗin, sai ku kuma taɓa kan register. Gashi sun ce wannan invitation code ɗin ba daidai ba ne. A daidai nan wajen to sai ku kuma canja invitation code ɗin, ku gwada rubuta shi da babban baƙi gabaki ɗaya, sai mu kuma taɓa kan register. Za mu taɓa kan register. Za mu jira. To alhamdulillah, gashi yanzu sun rubuta mana "You have successful register." To in kuka zo wajen sa invitation code ɗin nan, sai ku rubuta gabaki ɗayan shi da manyan baƙi, ku rubuta Abdullahi Tech gabaki ɗayan shi da manyan baƙi. Idan kuka gama rubuta shi da manyan baƙi, sai ku saka 10 a gaba. To bayan kun gama, sai ku taɓa kan daidai nan wajen da aka rubuta muku sign in ɗin nan, domin za ku yi login ɗin account ɗinku. Bayan kun zo daidai nan wajen, sai ku saka wannan password ɗin naku da kuka sa wajen register. Bayan kun gama sawa, sai ku taɓa sign in ɗin nan. Za mu jira shi ya gama yin loading. Ku tabbata kun yi like, kun yi sharing. Wannan fuska na gaba da zai nuna muku shine wannan. To daidai nan wajen da kuke ganin alaman guduma ɗin nan, to nan ne za ku dinga taɓawa duk bayan awa 24. Kamar yanzu alal misali, idan muka yi shi ƙarfe 11, ba za mu kuma samun daman yin shi ba sai wata kuma 11 idan Allah ya kai mu. To sai mu taɓa kan shi. Za mu jira ya gama yin loading. To ga shi nan Nigeria available ɗin nan, mining ɗin nan, to sai mu taɓa kan shi. Bayan mun taɓa kan shi, zai mana loading. To ga shi nan, sai mu taɓa kan agree ɗin nan. Yanzu a daidai nan wajen za ku ga yana ƙirgawa, ba za ku kuma samun damar yin wani mining ɗin ba sai bayan in kaman a wannan lokacin kuka yi, za ku kuma samun dama ba sai ƙarfe 11:30 da minti 5 za ku kuma samun dama ku kuma taɓa daidai waje. Idan kuka taɓa su ɗaya a lokacin da kuka taɓa, ba za ku kuma taɓawa ba sai wannan lokacin yayi za ku kuma taɓawa. Idan kuka janyo ƙasa a daidai nan wajen, za ku ga wanda ya gayyato ku, za ku ga Abdullahi Tech. To wannan Tech ɗin to shine username ɗina da za ku saka wajen referral, amma sai ku saka shi da babban baƙi. Zan rubuta muku shi a description, kuma zan rubuta muku shi a saman screen ɗin nan da kuke gani. To bayan kun gama, abu na gaba da za ku yi, ga daidai nan wajen za ku zo kan alaman wannan mutumin. Za ku zo kan alaman wannan mutumin. To.
To a bidiyo na gaba zan nuna muku yadda za ku cike wannan abubuwan gabaki ɗaya da yadda ake yin KYC da abin da mutum ya kamata ya yi zai yi KYC, saboda ban son bidiyon ya yi tsawo sosai. Duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar ku manta, idan wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna mishi like, ku yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su ma su gani su amfana. Peace. Mu dage da wannan mining ɗin saboda za mu samu alkhairi shi ma sosai a kan shi. Saboda ko yanzu kuke da shi, za ku iya join ɗin WhatsApp group ɗina, sai ku yi wa admin ɗin magana, yana siya successful, zai tura muku kuɗin ku. Idan har kuka yi KYC kuka tura mishi, to insha Allahu zai tura muku kuɗin ku. Kar ku manta da like da sharing. Idan wannan ne ziyartar ku na farko, ku danna min alamar subscribe, ku yi like, ku yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Peace.